Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta da danna wannan channel tamu mai suna Mama Hanif subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, amin summa amin. Dama tun kafin ta faɗi maganarta ya fahimci inda ta dosa. Na haka bai wani firgita ba ya ce, "Inna, idan muna magana da ke a tsakaninmu, don Allah ki daina sako sunan kowa a ciki. Na ji kina maganar cewa Girani ta hana ni auren Hafsa. Ki gafarce ni, ni a wannan gaɓa wallahi ba laifin Girani ba ne. Girani ta yi iya bakin ƙoƙarinta gurin ganin ta ƙulla aurenmu. Allah bai nufa ba. Idan tuhuma za ki yi, to ni za ki tuhuma, domin ni a nawa ra'ayin ba na ra'ayin yarinyar, sam ba na sha'awar auren zumunci. Ki yi haƙuri don Allah ki bar zancen Hafsa. Ni Hafsa a matsayin ƙanwa na ɗauke ta, insha Allahu zan tsaya mata akan komai. Idan ta samu miji zan yi mata aure kuma zan gatanta ta. Amma maganar aure tsakanina da ita ki ajiye ta a gefe." Inna Suwaiba ta fashe da wani mashahurin kuka tana fyace majina. Ta tabbata ba ni da girma cikin zuciyarka. Yau na tabbata ka tabbatar min ba ni ce na tsuguna na haife ka ba. Yau ta tabbata ba ni ce na shayar da kai ba. Yau ka nuna min Aisha ce uwarka, domin na san ita ba za ta taɓa umartar ka da abu ka bijirewa buƙatar ta ba. Alhamdulillahi Allah ya sa ni ma na haifa, da yau na sha takaici. Cikin kuka mai fitar da sauti ta ƙarasa maganar. Hankali a tashe ya ce, "Inna, yi shiru don Allah ki daina wannan kukan da kike yi, ba na so. Wallahi dukkan abin da kika faɗa ba haka ba ne. Na faɗa miki a yanzu ba ni da wata uwa da ta wuce ki. Ki yi haƙuri, ki yi shiru mu yi magana please." Inna Suwaiba ta face majina kamar ba dare ba, sai ɗaga murya take yi tana ci gaba da cewa, "Idan da ka ɗauke ni a matsayin uwa, ai ba za ka yi min musu akan magana ta ba." Amjad ya ce, "To ki yi shiru mu yi magana, kin ga dare ne, kar ki tashi mutan gida, ki yi shiru don Allah." Inna Suwaiba ta goge hawayenta tana faɗin, "To kai nake saurare." Ajiyar zuciya ya sauke ya dafe kansa mintuna 2 tsakani. Ya ce, "Buƙatar ki kawai in auri Hafsa ko?" Ko numfasawa bata bari yayi ba ta ce, "Shine buƙata ta, yaron kirki." Kallon ta yayi idonsa yayi ja ya ce, "Shikenan, Allah ya sanya alkhairi." Washe baki tai tana zabga masa godiya tare da faɗin, "Insha Allahu za ka yi alfahari da wannan auren tunda ka yi min biyayya." Miƙewa ya ce, "Inna, ya kamata ki je ki kwanta, shikenan magana ta wuce, na amince." Inna ta miƙe tana faɗin, "Allah ya tashe mu lafiya, ka ji yaron, gobe sai ka tisa maganar a tsayar da rana a gaban mutane." Wucewa ya ba tare da ya tanka mata ba, yana mamakin ta sosai. Shi yanzu babu maganar aure a gaban shi, ko bai ma za a yi sai bayan zaɓe tukunna. Ya amince mata ne kawai domin a zauna lafiya, sosai yake mamakin rigimar matar. Ina jin motsin shigowarsa ƙaramin falo na ne saurin hayewa gado. Wasu masifaffun hawaye masu tsananin zafi suka karanyo min a fuskata. Asma'u yini ta cikin fargabar sanin da ta yi cewar mijinta ya tafi yawon kamfen, dole ta san akwai maƙiya da suka saka shi a gaba. Mafi akasari ba a fitowa a dawo lafiya, shi yasa ta yini tana yi masa addu'ar samun nasara da dawowa lafiya. Hankalinta bai kwanta ba sai da ta ji shigowar motarsa gidan, sannan ta saki ajiyar zuciya. Ta je ta ɗaga labulen windo tana leƙensa har sai da ya shigo, sannan ta sauke ajiyar zuciya. Ta zauna tana jiransa ya shigo, shiru har kusan minti 20 ta yi. Tunanin ko yana ɗakinsa zai kwanta, miƙewa ta yi da nufin zuwa. Kawai ta zo buɗe ƙofa ta ji maganganunsu da Inna. Amjad ya yi wa innarsa alƙawarin auren Hafsa. Tun ba a je ko ina ba zai yi mata kishiya, ita kuma ta ƙaddarar kenan. Haka Mimu ta sha wahala a kan shi, ita ma gashi ko sati bata cika a gidan ba. Abubuwa sun cakuɗe mata. Cikin wannan hali ya shigo ya same ta. Fitilar ɗakin ya kunna ya ganta zaune daram kan gado. Asma'u duk ƙoƙarinta na hana hawayenta zuba ta kasa. Zuciyarta tana ji tana mata wani irin tartsatsin kishi. Cikin yanayin tafiyar shi ya ƙaraso kusa da ita, sam bai fahimci kuka take ba sai da ya kusanci jikinta sosai ya ji sheƙar kukanta.
Jikin shi na kyarma ya zube wayoyin shi gefen gado ya rungumo ta jikinsa yana sauke ajiyar zuciya tare da tambayar kukan me take yi. Shi fa ya tsani ganin zubar hawayenta. Ƙoƙarin ƙwace jikinta take yi, shi kuma ya riƙe ta gam yana rarrashinta. Sam bai yi tsammanin ta ji maganarsu da inna ba. Tambayar ta yake yi me ya same ta take kuka. Cikin zafin zuciya ta gartsa masa cizo a hannu, sosai ya ji zafi a hannunsa. Ya ƙi sakinta don duk ya rikice. Da ƙyar ta samu ta buɗe bakin ta ce, ka ƙyale ni tunda na lura kai kanka kawai ka sani. Katse ta yayi da sauri yana rawar jiki ya ce, me na yi miki ne? Ni fa bana son wannan kukan, ki yi shiru ki min bayani. Ki daina magana kina kuka, kin ji? Yana maganar yana ɗago tata fuskar. Ƙoƙari yake yi su haɗa ido. Ta ce, duk maganganun da kuka yi da inna na ji su. Kai ko kunya baka ji ba har da amincewa za ka auri Hafsa? Wallahi bari in faɗa maka abin da baka sani ba. Za ka mai da gidanka sansanin yaƙi domin tuntuni ba ma zama inuwa ɗaya da wannan kucakar yarinyar mai warin hammata. Ni kam na faɗa maka sai dai ka zaɓi guda cikinmu, ni ko ita, domin wallahi ba zan haɗa miji da ita ba. Yanda take faɗan maganar za ka san duk Yanda take faɗan maganar za ka san da ƙuruciya a tare da ita. Bayan nan kuma tsananin kishi ya rufe mata ido, sam ba ta tunanin maganar da za ta faɗa mishi. Maganar ta ba shi dariya sosai, amma sai ya dake bai yi ba. Sai ya sauya al'amarin mata wata sigar. Haushi ya turnuƙe ta tana yi masa magana yana wani abun daban. Ture shi take daga jikinta, shi kuma yana ƙara sakar mata nauyinsa. Har sai da ya yi nasarar danne ta gaba ɗaya ya tsira mata idanuwansa, duk ya kashe mata jiki. Kau da fuskarta take ganin yana shirin yi mata wani abun daban. Lalle ya ma raina mata hankali. Nan ta fara dukan shi tana tirje-tirje da ƙafafuwanta. Ya so ya nuna mata ƙarfi. Kawai sai ya ƙyale ta haɗe da matsawa gefe. Toilet ya nufa domin yin wanka yana mamakin tsananin kishinta. Jikinsa ɗaure da tawul ya fito ya tsaya gaban dressing mirror ya feshe jikinsa da turare. Kana ya sanya riga mai gajeren hannu. Asma'u har yanzu tana zaune ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Bai ce mata komai ba ya fita daga ɗakin. Mintuna 5 ya dawo hannunsa riƙe da ƙaramin kwaf wanda ya haɗo kofi a ciki ya zauna kusa da ita yana kurɓa yana latsa wayarsa. Haushinsa kamar ya kashe ta, wato ba zai rarrashe ta ba ma balle ya yi mata musu akan maganar da ta kawo masa. Wayar shi ma yake dubawa, ta tabbata kenan abin da kunnenta ya ji mata da gaske ne. Zuciya ce ta ciyo ta, ta ce, wallahi ina sane da masu sona da waɗanda ba sa sona. Ni a rayuwata babu abin da zan ce wa Girani domin ta nuna mana ƙauna da ni da 'yar uwata Mimi. Allah ya ji ƙanta. Duk abin da wannan matar take min baka cewa komai, babu irin ƙazafin da bata yi min ba da kuma sharrin da bata yi min ba, amma kai shiru. To ni kuma na ce ba zan zauna da 'yarta ba wallahi, sai dai ka zaɓi guda cikinmu. Kuma duk wani abu da take mun ta je na bar ta da Allah zai saka mu. Fuskarsa a haɗe ya ɗago kansa yana kallon ta. Ya ce, kina da hankali kuwa Asma'u? Inna kike ƙoƙarin faɗa magana a gabana? Ya faɗa muryar shi babu daɗi. Ba tare da na damu na ce, ai ita ce ta jawo, meye ruwanta da ni a gidan mijina a matsayinta na babba? Bai kamata ta shiga hurumin da ba nata ba. Tunda ta zo gidan nan take zagi na. Cikin kuka take maganar. Ido ya tsira mata fuskarsa babu wasa ya ce, ke matsalar ki kenan tsaurin ido. Shi yasa kowa ya tashi yake faɗar aibinki. Ke baki bar yara ba, baki bar manya ba. Idan da mutunci ya dace ki faɗa Inna Suwaiba wannan maganar, ko da kuwa cewa ta yin auri mata uku a lokaci guda, ai tana da iko da ni. Asma'u ta ji kamar ya watsa mata barkono a idonta. Idonta a rufe ta ce, to sai me idan ta ce ka auri Hafsa bayan ita To sai me idan ta ce ka auri Hafsa bayan ita ka ƙara da wasu biyu ko a kwalar rigar Asma'u? Wallahi ni dai na san ta siya maka tashin hankali a cikin gidanka, wanda na san idan mamanka ce ita ta haƙiƙa ba za ta so ka yi rayuwa cikin tashin hankali ba. Ita dai akwai wata manufarta ita kaɗai ta sani. Sama-sama take magana. Babu wasa a maganar shi ya ce, oke da kike min wannan fuffukar kina tunanin za ki hana ni abin da na yi niyya ne? Ko kina tunanin zan bijirewa maganar Inna Suwaiba a kan taki? Wallahi ki shiga hankalinki. Ni nan da kika ganni ba na ɗaukar raini gurin kowace mace. Zan ɓata miki rai wallahi.
Daga yau sai yau ki san irin maganar da za ta dinga fitowa daga bakinki a kan Inna, domin duk rintsi uwata ce. Ke ma haka dole ki girmama ta kamar yadda nake yi. Ya kamata ki shiga hankalinki, ya faɗa cikin ɓacin rai. Asma'u kuka kawai take cikin zuciyarta ko babu irin addu'ar da ba ta yi wa Inna Suwaiba. Allah ya mata katangar ƙarfe da sharrinta, Ubangiji Allah ya rusa maganar tun kafin a je ko ina. Ita tana ganin idan abin ya tabbata to babu shakka zaman lafiya ya ƙare tsakaninta da shi. Tana mugun sonsa wanda shi ne ya jawo mata tsananin kishinsa. Sosai take kuka yana jin ta ya mata shiru kurɓar kofi ɗin shi yake. Gefe guda kuma yana latsa wayarsa. A zahiri idan ka kalle sai ka ce kukan nata baya cin ransa, cikin zuciyarsa kuwa shi kaɗai ya san yadda yake jin zafin kukan nata. Ranshi ya ɓaci ne da jin irin baƙaƙen maganganun da take faɗa a Inna Suwaiba. Ko kunyar idonsa bata ji ba. Idan da zai buɗe mata zuciyarsa ta gani, za ta yi mamakin girman santa da ƙaunarta a ciki. Kawai yana dannewa ne saboda sanin halinta. Ya amsa wa Inna ne kawai amma sam bai shirya auren Hafsa ba yanzu. Bai sani ba ko nan gaba. Asma'u ta gaji da kukanta, bacci mai nauyi ya ɗauke ta cike da mafarkin 'yan gidansu, musamman ummansu da ta ganta cikin farin ciki da walwala. Jin sauka ajiyar zuciyarta ya gane ta yi bacci, shi ma ajiyar zuciya ya sauke kana ya kashe wayarsa. Toilet ya shiga ya wanke bakinsa ya fito. Kai tsaye gadon ya nufa ya kwanta haɗe da shiga bargo. Ya rungume ta jikin shi yana sauke ajiyar zuciya. Haka suka tashi da safe kowa zuciyar shi babu daɗi. Tunda ta gaishe shi bata ƙara kula shi ba, shine ma yake janta da hira tana basar da shi. Haka suka haɗu suka yi breakfast. Har shi uban gado ya ɗora baby a cinyarsa sai shirman suke yi shi da ita. Ya koma kamar wani ƙaramin yaro yana biye mata sai faman dariya suke ƙyalƙyalawa. Granny bayan ta gama karyawa miƙewa ta ta nufi ɗakinta. Take suka bi ta da kallo sam ba su kawo komai ba. Minti 5 tsakani sai ga ta ta fito cikin shiri yafa da mayafi a jikinta. Ta yi hanyar fita ba tare da ta ce wa kowa komai ba. Da sauri na miƙe na je na tari gabanta ina maraice fuska na ce, "Granny, ina za ki je? Ina ce jiya mun gama magana da ke kin ce kin fasa tafiya." Jin abin da Asma'u take faɗa ne ya sa shi miƙewa da sauri ya ƙaraso gurin yana tambayar menene. Granny ta ce, "Dama yau na shirya tafiya gidana." Amjad ya ɓoye dariyar da take ƙoƙarin subuce masa ya ce, "Wani abu aka yi miki a gidan?" Gyaɗa kai ta ce, "Ba a yi min komai ba, kawai zan ba ku guri ku wataya." Dariya ya sa ya kama hannunta guda ya ce, "Rayuwata ba za ta tafi daidai ba idan babu ki a gidan nan, uwar gidana ta kaina. Idan mun yi miki laifi ki haƙura." Granny ta ce, "Babu laifin da kuka yi ƙato, ni ce na ga ya dace in tafi." Amjad ya ce, "Ni kuma ban sallame ki ba, sai ki yi haƙuri, idan kuma kika ce dole sai kin tafi, kin san kina fita zan sanya a saki karnuka sai mu ga ta inda za ki tafi." Sai ka ce zaman na dole ne iyi, yanzu na ce na fi son zama a gidana, na gaji da jin iface-iface cikin dare. Saurin barin gurin ne ina mamakin tsohuwar ko me take nufi oho. Ina juyawa Inna Suwaiba ta watsa min mugun kallo tana gyaɗa kanta. Bedroom ɗina na shige ina faɗin, Allah ya yi min katangar ƙarfe da sharrinki. Kwanciya ne kan gado ina saƙawa da kwancewa waya. Ina saƙawa da kwancewa har bacci mai nauyi ya ɗauke ni. A taƙaice dai ban san sanda su Inna Suwaiba suka bar gidan ba, domin bacci na shirga sai dab da sallah azahar na tashi. A gurguje na yi wanka da alwala na fito. Simple make up na yi, na zura doguwar riga mai hula. Humra na shafa a jikina sannan na hau dadduma na tada sallah. Ko da na fito falo Granny kaɗai na gani zaune suna hira da Iyami. Na saki wata irin ajiyar zuciya mai sanyi. Yanzu na tabbata Inna Suwaiba sun bar gidan. Cikin zuciyata na ce mata, "'Yar bala'i, kurum, ta zo za ta ɗaga mana hankalin gida." Zama ne cikin kujera cikin sakin fuska na dinga sanya musu baki a hirar tasu. Kafin mu zauna cin abinci, Granny kam cewa ta Iyami ta haɗa mata ta kawo mata inda take domin ba za ta iya zaman dining ba. A cewar ta ƙafar ta tsami take yi. Ni da Iyami muka sanya mata dariya. Yanzu wani irin nishaɗi nake ji a zuciya idan na tuna cewar mai takura min ta bar gidan. Wallahi dan zaman da ta yi na kwana 2 jina nake yi a takure. Gefe guda kuma idan na tuna alƙawarin abban bebi da ya ɗaukar mata sai in ji gabana yana faɗuwa. Al'amura sun tsananta ga Amjad.
Domin yanzu yawon kamfen suke yi ko da yaushe, baya samun zama. Kullum sai da daddare zai dawo gida. Kowa lokacin ya yi bacci, haka zai je ya kwanta kusa da Asma'u, amma duk dare sai ya tashe ta dole. Asma'u ta yi wani kyau, fatarta ta murmure, kai baka ce baƙa ba ce, saboda ta yi wani irin kyau, oga yana kulawa da ita. Asma'u da kanta ta fuskanci tana da ciki domin wata 2 kenan bata yi al'ada ba. Kunya ta hana ta faɗa masa, shi kan gogon naku hankalinsa ya ɗauke gurin harkokinsa, sam bai fahimci komai ba. Girani ce ta fahimci abin da yake faruwa, ai kuwa farin ciki duk ya ishe ta. Shiga fita 100 in za ta yi, sai ta yi zancen ciki, motsi kaɗan Asma'u za ta yi, za ta hau faɗa wai ta dinga yin komai a hankali da nutsuwa. Ita dai sai dai ta yi dariya kurum. Cikin wannan yanayin zaɓe ya zo, gari ya hargitse ya hautsine, ko ina ka duba polis ne sosai, aka sanya matakan tsaro a garin Kano. Ana gobe zaɓe Alhaji Hashimu da 'yar shi Hibba suka shiga gidan rediyo domin a yi hira da su. Dama tun safe ake magana cewa za a yi hira da tsohon ɗan kasuwan nan wanda ya ga jiya ya ga yau a fannin kasuwanci, wato Alhaji Hashimu Mai Citta. Mutanen gari suka dinga dariya suna faɗin ko me zai faɗa oho. Kowa ya ƙagauta lokaci ya yi a saurari hirar shi. Amjad wayarsa na hannun Rambo yana jiran lokaci ya kunna. Alhaji Hashimu Mai Citta ya zage yana shirya ƙarya kan Amjad har da faɗin cewa mahaifinsa da bashin mutane ya mutu, kuma bayan haka shi ba ɗan gari ba ne. Ya zo gari zai mulke su, yana da kyau jama'ar Kano su farga kar su zaɓi bara gurbi wanda zai tarwatsa jihar Kano. Daga ƙarshe ya koma garinsu na gado. Maganar ƙarshe da ta girgiza mutane shine abin da Alhaji Hashim ya ce Amjad ya yi wa 'yarshi ciki, gashi nan wata 4 a jikinta. Idan kuma suna da shakka haka to su zo gurin nasa su ga 'yarsa. Wannan zancen ya jawo kace na ce a gari, inda kowa ke faɗar ra'ayin shi akan Amjad ɗin. Wasu suna ganin hakan za ta iya faruwa tunda dama tsohon ɗan bayarki ne, yana da hotel har guda biyu. Tabbas ba a san iya adadin matan da ya lalata ba. Wasu kuwa a take suka ƙaryata maganar tare da cin alwashin sai sun ragargaji Mai Citta shi da shegiyar 'yar tasa. Sai ta faɗa musu wanda ya mata ciki da bakinta. A take suka ɗauki gorori cikin shirin ko ta kwana suka nufi titin gidan rediyon na komai da ruwanka. Lamfo suka yi daga nesa suka hango motar Mai Citta ta nufo. Suka hango motar Mai Citta ta fito daga cikin gidan rediyo. Ai kuwa suka fito da gudu suka tsaya kan titi. Cike da tsoro Mai Citta ya ja burki, hankali a tashe yake ƙoƙarin buɗe motar ya fito. Hibba kuwa har ta saki fitsari a wando tsabar firgita da ta yi. Kafin su ankara suka ji ana tarfasa gilashin motar. Ɗaya daga cikin matasan da yake dukan gilashin motar yana faɗin, fito tsohon banza da shegiyar gilakin ‘yarka. Ogan namu za ku yi wa ƙazafi, duk baƙin cikin ku sai ya zama gwamna. Mai Citta ya fito daga mota a gigice yana saɓe babbar rigar shi da ta gama jiƙewa da gumi. Faɗi yake, ku yi haƙuri don Allah, kar ku taɓa min lafiyar ‘ya. Mari wani daga cikinsu ya kauɗa mishi cikin tsawa ya ce, cire wannan babbar rigar daga jikinka ko yanzu mu yi maka zigidir. Da sauri ya cire babbar rigar ya jefar yana goge gumin fuskarsa. Ɗayan ya ce, yi mana tsallen kwaɗo. Babu musu Mai Citta ya dinga buga tsalle a kan titi, shi kuma matashin na haurinsa da ƙafar shi. Mai Citta sai zufa yake yi gwanin ban tausayi. Dukan shi yake yi a jikinsa yana faɗin, maza ka yi tsallen kwaɗo. Da sauri. Allah sarki, Mai Citta ya dinga buga tsallen kwaɗo yana nishi, su kuma suna ta mashi dariya da ɗaukar shi bidiyo a wayoyinsu. Domin sun yi nufin tozarta shi, shi da ‘yar tashi mara tarbiyya. Kasancewar jajiberin zaɓe ne ya sa garin yake a hargitse, babu wanda ya fahimci abin da yake faruwa a gurin. Kowa na hidimar gaban shi, dama kuma dare ne, motoci jefi-jefi ne suke wucewa a titin. Sai da suka tabbatar da Mai Citta ya galabaita sannan suka ƙyale suka dawo kan Hibba da ta kusa suma saboda fargaba da tashin hankali. Cikin iskanci suka ja ta da ƙarfi ta faɗo ƙasan mota, ɗan kwalinta ya kwance, ta ɗauka za ta ɗaura suka take shi. Cikin tsawa ɗayansu ya ce, ke ‘yar iska, wato kin shiga gidan rediyo za ki yi wa gwamnan mu ƙazafi.
To sai kin faɗa mana uban da ya miki ciki kika laƙaba wa bawan Allah. Hibba tana kuka take ba su haƙuri, babu wanda ya saurare ta a cikinsu sai iskanci suke mata. Gashi suna ƙoƙarin yi mata tsirara a kan titi. Cikin kuka ta ce don Allah ku yi haƙuri zan faɗa muku. Take suka saurara mata. Mai babbar wayar ne ya saita kyamara yana ɗaukar ta ce wallahi ba shi ba ne, sharri na yi masa domin ya aure ni. Suka ce Tom, ki faɗi sunan wanda ya miki cikin. Take ta ce sharri ne ba gaskiya ba ne, mun shirya maganar ne ni da mahaifina. Muna ganin idan muka shiga gidan rediyo muka faɗa to za mu ɓata masa suna. Mari suka dinga gaura mata suna harbinta da ƙafafunsu. Daga bisani suka saka ta tsallen kwaɗo kamar yadda suka saka mahaifinta. Hibba na kuka take tsallen kwaɗo har ta isa gurin baban nata da ya matuƙar galabaita. Tana kuka shi kuma yana share gumi. Su kuwa matasan tuni sun bar gurin kai tsaye gidan rediyo komai da ruwanka suka nufa. Suka kai musu rahoton su ji kuma su gani duk maganar mai citta da ya zo ya faɗa ƙarya ne. Take suka fara turawa a wayoyin mutane, al'amarin ya watsu a midiya. Kafin safiya kowa ya gane gaskiya, mutane sai tir da Allah wadai suke yi da masu irin halin mai citta. A ranar Asma'u da Amjad kwanan rigima suka yi, gashi dai rana ce ta farin ciki a gare su tunda Allah ya bayyana gaskiya. Matsalar daga Asma'u ne ta inda take yi masa shan ƙamshi da ya da masa maganar cewa abin da ya faru laifinsa ne, shi ne ya ja wa kansa raini. Da bai yi neman matan banza ba da hakan ba ta faru ba. Amjad kan lallaɓa ta yake, musamman da ya fuskanci tana da ciki, buni-buni sai ya buɗe cikin yana yi masa sumbatu wai. Addu'a kuwa kullum sai ya yi Allah ya ba shi ɗa namiji in son samu ne. Asma'u ta haifi 'yan uku lokaci guda. Haka yake wannan addu'a kullum.